Kuma da lakanin labaran ki na yanzu kuma sai cikakkun su. Masu sharhi kan al'amuran siyasa a ƙasar nan na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da alkawarin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi na gudanar da zaɓe na baɗi cikin gaskiya da adalci a jawabin ranar demokuraɗiyya ta bana da ya gabatar a Lahadin nan. Ga dai ƙarin bayani a wannan rahoto da wakilinmu Ahmad Hamisu Gwale ya haɗa mana.
I was very impressed to see across all the political parties that most candidates ran issue-based campaigns. The language and the tone throughout were on the whole measured and controlled. Another positive was the significant increase in women and youth, particularly across all parties. I was very pleased to see this development. This augurs well for the future.
Nan wani sashi ne na jawabin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari dangane da yiwuwar gudanar da zaɓen baɗi cikin gaskiya da adalci. Ya gabatar da jawabin ne a jiya Lahadi 12 ga Yuni da ta kasance ranar dimokuraɗiyya bayan sauyata da shugaban ya yi daga 29 ga Mayu. Sai dai ranar a bana ta zo a daidai lokacin da manyan jam'iyyun siyasar ƙasar nan suka kammala zaɓen fitar da gwani na waɗanda za su tsaya musu takara a zaɓen 2023 mai zuwa. Dr. Kabiru Sa'idu Sufi na kwalejin share fagen shiga jami'a ta Kano mai sharhi ne kan al'amuran siyasa, ya kuma ce jawabin shugaba Buhari na cike da ƙalubalen da jam'iyyun siyasar ƙasar ka iya fuskanta a zaɓen da ke tafi.
Kamata a duba cewa lallai akwai tunanin akwai ƙalubale da yawa da za a fuskanta wajen aiwatar da shi zaɓen. Akwai abubuwa da yawa da suke gudana, akwai rikice-rikice, kuma sannan a dalilin ƙoƙarin fitar da ɗan takarkarin an samu abubuwa da yawa waɗanda za a iya cewa sun jawo ɗarɗar a zukatan al'umma.
A dai jawabin nasa, shugaba Buhari ya ce gwamnatin tarayya za ta haɗa kai da majalisun dokokin ƙasa da na ɓangaren shari'a domin tabbatar da cewa an gudanar da zaɓen cikin gaskiya da adalci. Har ila yau ga Dr. Sufi dangane da wannan batu.
Sai kuma batun alkawari da ya yi, wato na cewa gwamnatinsa za ta haɗa gwiwa, musamman ɓangaren zartarwa zai haɗa gwiwa da sauran ɓangarorin gwamnati a guda biyu, na shari'a da kuma na majalisu, ganin cewa an tabbatar da an samu sahihin zaɓe a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2023. Wannan shine abu mai jan hankali, duba da cewa ya yi jawabi akan cewa ya yi murna ganin yadda aka gudanar da zaɓuɓɓukan fidda gwani da kuma yadda zaɓuɓɓukan suka kasance, tattaunawa da aka yi kafin zaɓuɓɓukan fidda gwanin ta kasance ba ta cika da ɓangaranci ko ƙabilanci ba, amma ta cika da tattaunawa akan abin da za a yi wa jama'a, za a iya tabbatuwa wajen samar da sahihin zaɓe ɗin.
Kawo yanzu dai abin jira a gani shine yadda zaɓen na baɗi zai gudana, bisa la'akari da yadda 'yan siyasa da dama daga ciki ke shirye-shiryen tunkarar ƙalubalen da ke gabansu. Ahmad Hamisu Gwale, Premier Radio.
To a gaida Ahmad Hamisu Gwale da wannan rahoto. A nan kuma hukumar zaɓe ta ƙasa ta ce bata karɓi sunan kowane ɗan takarar gwamna daga jam'iyyar PDP a nan jihar Kano ba. Shugaban hukumar Farfesa Riskuwa Arabi Shehu ya bayyana haka ga manema labarai a yau Litinin. Wannan na zuwa ne bayan da Sadiq Wali da Muhammad Abacha na ɓangarorin PDP biyu suka fitar da hotunansu ɗauke da takardar da ke nuna su ne halastattun 'yan takarar gwamna na Kano a jiya Lahadi. To sai dai shugaban hukumar ta INEC a nan Kano ya ce har yanzu ba su karɓi sunan kowane ɗan takarar gwamna daga jam'iyyun wato jam'iyyu ba tukuna. To a kuma wani mai sharhi kan harkokin siyasa a ƙasar nan, Comrade Aminu Rabi'u, ya alakanta ficewar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso daga PDP da rikicin cikin gida da jam'iyyar ke fuskanta a nan Kano. Tuni dai wato tun a ƙarshen mako na watan Maris da ya gabata Rabi'u Kwankwaso ya bar PDP ya koma jam'iyyar NNPP, wadda yanzu haka ta tsayar da shi a matsayin ɗan takarta na shugaban ƙasa. Kwamar Rabi'u ya ce ficewar Kwankwaso ce ta haddasa wa PDP rashin alƙibla da har ta kai ga ɓullar 'yan takarar gwamna biyu. To ko ne irin ƙalubale hakan zai haifar? Ga abin da ya shaida wakilinmu Muhammad Bello Dabai.
Abin da ya kawo rudani da rashin tabbas a wannan jam'iyya ta PDP a jihar Kano shine ficewar tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso daga jam'iyyar, domin fitarsa ya bar wani gibi wanda har yanzu an kasa cike wannan gibin. Bi ma'ana fitarsa ya sa cewa wannan jam'iyya ta rasa jagora guda wanda zai dinga saita tafiyar, wato kuma zai tsawata kowa a cikin jam'iyyar. To shi yasa kowa ke ganin gaban kansa yake. Kaga shi Aminu Wali, wanda ake ganin tsohon jagora ne wanda ya daɗe na siyasa kuma a wannan.
Wannan jam'iyya ta PDP kamar yana so ya yi abin da wato Sule Lamido da yake so ya yi a Jigawa na kawo ɗansa ya takara a jam'iyyar PDP takarar gwamna. To wannan yana ɗaya daga cikin shi ma abin da ya ƙara rura wutar rikici a wannan jam'iyyar, domin wasu suna ganin ba zai yiwu a ce muna tare a cikin siyasa amma ka kawo ɗanka ko wanda suke ganin sun fi shi takara. Amma dai kuma dai menene, ɓangaren Shehu Wada Sagagi suke tare da shi wannan Muhammad Abacha, wanda kuma ana ganin wato zai fi zama shine halastaccen wato ɗan takara. Amma dai kuma dai menene, in ma ba su iya raba rigimar su kafin zaɓe ba, ita INEC za a tura suna ina ganin ƙasa da sati ɗaya, kuma za a ga waye wanda INEC za ta karɓi sunansa ta wallafa shi wato a wannan ɗinta, a website ɗinta.
Comrade Aminu Rabi'u, wani mai sharhi kan harkokin siyasa a ƙasar nan. To a karo na huɗu a bana wutar lantarki ta sake ɗaukewa gaba ɗaya a ƙasar nan, inda ilahirin injinan tunkuɗo wutar suka daina aiki. Ana da yawan fama da ɗaukewar wuta a 'yan watannin nan, inda a ranar 8 ga watan Afrilu sai da wutar ta ɗauke ɗungurungum. Wani babban jami'in kamfanin samar da lantarki ya ce matsalar ta faru ne tun misalin ƙarfe 6 na yammacin Lahadi. Ya zuwa yanzu, wato ya zuwa lokacin ɗaukewar, kamfanin na samar da fiye da megawatt 1,300 na ƙarfin wutar lantarki, wanda kamfanoni 13 suke samarwa a wato suke samarwa kafin a game da matsalar. A halin da ake ciki, rahotanni sun ce dukkanin manyan injinan da ke samar da wuta daga tashoshin lantarki na Kainji da Shiroro da Jebba su ma sun tsaya. Kamfanin lantarkin na ƙasa ya nuna cewar an samu koma baya matuƙa a ɓangarorin samar da wutar a 'yan kwanakin nan, kuma har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto bai fitar da wata sanarwa game da musabbabin tsayawar injinan wutar ba. A nan kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APGA, Farfesa Umedi, ya kawo ƙarshen kaci na ci dangane da wanda zai yi masa mataimaki a jam'iyyarsa. A halin da ake ciki, Mr. Omedi ya amince da Comrade Muhammad Koli ya mara masa baya a babban zaɓen baɗi. Wata sanarwa da ƙungiyar yaƙin neman zaɓensa ta fitar ta ci ta zaɓi Koli ne saboda ƙwarewarsa a ɓangaren walwalar jama'a. Peter Omedi dai ya kai matsayin farfesa a ɓangaren shari'a a Jami'ar Najeriya da ke Nsukka. Ya kuma riƙe mukamin shugaban alƙalai na jihar Anambra tsawon shekara 7. A nan kuma babban hafsan tsaro Janar Lucky Irabor ya ce jami'an tsaro sun daƙile wani yunkuri na kai hari a jihar Kano da ka iya zama mafi muni a tarihin ƙasar nan. Yayin wata tattaunawa da gidan talabijin na Channels, Janar Irabor ya ce an daƙile harin ne cikin makon da aka kai hari a cocin garin Owo ta jihar Ondo, da 'yan bindiga suka buɗe wa masu ibada wuta tare da kashe mutum fiye da 40. Ya ce yayin aikin da suka yi a nan Kano, jami'an tsaro sun gano kayayyakin da ake hada abubuwan fashewa tare da ƙwace kunshin makamai masu yawan gaske da 'yan ta'adda ke ƙoƙarin amfani da su a sassan ƙasar nan. Janar Irabor ya ƙara da cewa an samu ƙarin tsaro a ƙasar nan cikin shekara ɗaya da ta gabata fiye da shekaru na baya. Ƙungiyar lauyoyi mata ta ƙasa da ƙasa FIDA ta buƙaci gwamnatin tarayya ta gaggauta ɗaukar matakin daƙile matsalar bautar da yara a ƙasar nan. Shugabar ƙungiyar Mrs. Amina Agbaji, a jawabinta na ranar yaƙi da bautar da yara ƙanana ta duniya da aka gudanar a Lahadin nan, ta ce an yi kiyasin ƙaruwar adadin yaran da ke fuskantar wannan matsala zuwa miliyan 8,900 nan da ƙarshen wannan shekara sakamakon ƙaruwar talauci. Duk da cewa Mrs. Amina ta yaba da ƙoƙarin gwamnatin tarayya na kawo ƙarshen matsalar, ta ce akwai buƙatar riɓanya ƙoƙari, inda ta jaddada cewa wadata makarantu da kayayyakin buƙata da suka wato da sauƙaƙa hanyoyin samun ilimi zai bayar da gudunmawa matuƙa. Al'ummar ƙauyen Kanti da ke ƙaramar hukumar Kazauren jihar Jigawa sun ce sun wayi gari da ganin garo wani magidanci sakale a bishiya a cikin wani kango. Galibin mutanen dai sun ce mutumin ba a ƙauyen nasu yake ba, Da hakan ya jefa rudani a zukatansu. Daga bisani rundunar 'yan sandan jihar ta ce bayan sa'o'i tana bincike, jami'anta sun gano cewa mutumin mai suna Ibrahim Adamu Muhammad mazaunin unguwar Gayawa ne da ke yankin ƙaramar hukumar Ungogo a nan Kano, kamar yadda kakakin 'yan sandan jihar Jigawa, mataimakin sufurtanda Lawan Adamu, ya shaidawa manema labarai.
Muka sami labarin wani bawan Allah mai suna Ibrahim Adamu Muhammad da yake garin Gayawa cikin ƙaramar hukumar Ungogo ta jihar Kano. Ya rataye kansa, muka garzaya muka ɗauke shi zuwa asibiti, daga bisani likita ya tabbatar da ya rasu. Ko da iyayensa suka zo, sun tabbatar da cewa sun yi sallama da shi akan cewa zai je asibiti, daga nan kuma ba su sake ji daga gare shi ba sai da aka kirawo su aka ce ga abin da ya faru ga ɗan uwansu. Sun kuma tabbatar da cewa ɗan uwan nasu lafiyarsa ƙalau kuma ba shi da wani abokin faɗa ko kuma wanda suke gaba da shi.
ASP Lawan ya ce yanzu haka gawar magidancin na can ajiye a babban asibitin Kazaure da ke jihar ta Jigawa. To kuna sauraron labaran ne daga nan Premier Radio, gidan rediyo na garin kowa. Za ku iya sauraron mu ta shafinmu na intanet premierradio.ng ko ku bibiye mu a shafukan sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram da TikTok a Premier Radio 200.7 FM. To madalla, suna na Karibullahi Abdulhamid na Madobi da ke karanto labaran na wannan lokaci. Za ma ku iya kallon mu yanzu haka ta shafinmu na Facebook. Rahotanni daga Kankara a jihar Katsina sun ce akalla mutum uku ne suka mutu, wasu da dama suka jikkata, bayan gidaje masu yawa da suka salwanta sakamakon ruwan sama mai yawa da aka samu a yankin. Jami'in yaɗa labaran yankin Abdulkarim Sani da ya bayyana hakan ya ce an fara ruwan saman ne tun shekaran jiya Asabar da daddare zuwa wayewar garin Lahadi. Ya ce ruwan saman ya shafi wurare da suka hada da garin Kankara, Nasarawa da Matsiga. Tuni dai aka yi jana'izar waɗanda suka mutu bisa tsarin addinin Musulunci, kamar yadda Abdulkarim ya shaidawa manema labarai. Shi ma jami'in hulɗa da jama'a na hukumar agajin gaggawa ta jihar Katsina, Malam Umar Muhammad, ya tabbatar da aukuwar lamarin, inda ya ce jami'ansu za su ziyarci wuraren da al'amarin ya shafa domin tantance barnar da ta auku. Rahotanni daga Sokoto sun ce 'yan bindiga sun sace mutane fiye da 50 yayin da suke kan hanyarsu ta dawowa daga wani ɗaurin aure. Sai dai 20 daga cikinsu sun tsallake rijiya da baya, inda 'yan fashin suka kaɗa ragowar 30 cikin daji. Galibin waɗanda aka sace 'yan kasuwar waya ne da ke rukunin shagunan Bebeji a Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Al'amarin ya faru ne akan babban titin Gusau zuwa Sokoto lokacin da suka tsaya domin gyara motar su da ta lalace. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar waya na Zamfara, Alhaji Kabiru Garba Muktar, ya ce 'yan bindigar sun yi amfani da wayar ɗaya daga cikin waɗanda suka sace wajen sanar da su cewa suna hannunsu, kuma ba su nemi kuɗin fansa ba tukunna. Zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba a ji komai daga kakakin 'yan sandan jihar, Sufurtanda Muhammad Shehu ba. A wani al'amarin kuma, wani bincike ya nuna cewa Rasha ta samu ribar kuɗi har euro miliyan 98,000 daga man da take sayarwa a ƙasashen duniya cikin kwanaki 100 da aka kwashe ana yaƙin Ukraine. Rahoton binciken da cibiyar binciken makamashi ta Finland ta gudanar ya bayyana cewa mafi yawan wannan mai da Rasha ta sayar an kai ƙasashen Turai ne, kuma rahoton ya zo daidai lokacin da Ukraine ke ƙara kira ga ƙasashen yammacin duniya su kawo ƙarshen duk wata cinikayya da ke tsakaninsu da Rasha domin hana ta samun kuɗi. A farkon wata, wato wannan wata, ƙungiyar ƙasashen Turai ta amince da shirin katse sayan mai daga Rasha, wanda nahiyar ta dogara a kai, duk da yake ƙungiyar na shirin rage cinikin iskar gas da kashi 2 bisa 3 akan yadda ta saba. Rahotannin binciken ya kuma ce ƙasashen Turai sun yi kashi, wato sun sayi kashi 61 na man da Rasha ke fitarwa a cikin waɗannan kwanaki 100 da aka kwashe ana yaƙi, Da kuɗin ciniki ya kai euro miliyan 57,000. Ƙasar China ce dai ta fi sayan man Rasha da kuɗinsa ya kai euro miliyan 12,600, sai ƙasar Jamus mai euro miliyan 12,100, sai kuma Italiya mai miliyan 7,800. Rahotanni sun ce gwamnatin Birtaniya na fuskantar matsin lamba dangane da ƙoƙarin da ake na ceto wasu 'yan ƙasar ta biyu da wani ɗan Morocco ɗaya da wata kotun Ukraine mai goyon bayan Rasha ta yankewa hukuncin kisa. Kotun da ke yankin Donetsk ta zartar da hukuncin kisa ga mutanen uku bayan da sojojin Rasha suka kama su. Ibrahim Sodon tare da 'yan ƙasar Birtaniya Aiden Aslin da Shiwon Pina sun miƙa wuya ga dakarun Rasha a watan Afrilu da ya gabata bayan sun taimakawa sojojin Ukraine fafatawa a birnin Mariupol mai tashar jiragen ruwa. Wannan na zuwa daidai lokacin da wani shugaban 'yan aware da ke goyon bayan Rasha a gabashin Ukraine, Denis Pushilin, ke cewa ba zai sauya hukuncin kisa da aka yankewa mutanen ba. Ministan majalisar ministocin Birtaniya Brandon Lewis ya shaida wa manema labarai cewa gwamnati na tattaunawa da hukumomin Ukraine domin ceto mutanen uku. To da wannan muka zo ƙarshen labaran rana na wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama bari mu je ga tashin muhimman kanun su. To tun da faru kun ji cewa a karo na huɗu cikin watanni 6 a bana wutar lantarki ta sake ɗaukewa gaba ɗaya a ƙasar nan. Ruwan sama ya yi sanadiyar mutuwar mutane uku da salwantar da gidaje masu yawa a jihar Katsina. A ƙetare kun ji cewa cikin kwanaki 100 da aka kwashe ana yaƙin Ukraine da Rasha, Rasha ta samu ribar kuɗi fiye da euro miliyan 98,000 daga man da take sayarwa a ƙasashen duniya. To a madadin editanmu na yau Ali Abubakar Getso, sai Samira Adnan da ta sarrafa na'ura. Sunana Karibullahi Abdulhamid na Madobi nake fatan za mu kasance lafiya.